Assalamu alaikum al'ummar jihar Zamfara. Sunana Kwamar Bashir Abdullahi Jika Birnin Magaji, Director, New Media and Publicity, Office of the His Excellency Right Honorable Dr. Aminu Muhammad Sani Jaji. Na shigo wannan gidan talabishin na Ɗan Kullum Online TV domin baje kolin manuhohi da ƙudurorin mai girma tsohon zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya a yankin Zamfara ta Arewa, ƙananan hukumomin Birnin Magaji da Ƙaura. Ma al'ummar jihar Zamfara irin mahimmancin shi da kuma ƙoƙarin da yake yi a fagen siyasar jihar Zamfara. To, al'ummar jihar Zamfara, shi dai His Excellency Right Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ba mutum ba ne wanda yau za a ce ma wane ne shi, domin a fagen siyasar jihar Zamfara ya zama wani mutum wanda kowa yana kwatance a kan shi. Idan muka ɗauki wurare da dama ko muka dudduba irin ƙoƙarin da yake yi, duba da ba wata kujerar mulki yau da yake riƙe da ita, to za mu tabbatar da cewa lalle ana kiran mutum ɗan siyasa kamar yadda yake yi. Yanzu idan muka ɗauki irin yadda yake ƙoƙari domin ganin ya inganta rayuwar matasa daga kowane yanki a cikin jihar Zamfara, idan muka ɗauki ɓangaren lahiya, wurare ne je da dama waɗannan. Insha Allah za mu ɗauki ɓangarora biyu: ɓangaren ilimi da ɓangaren lafiya da ɓangaren samar da matasa na jihar Zamfara aiki. Tun lokacin da yana zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji har zuwan shi ɗan majalisar tarayya, ya bijiro da tsarora akan ilimi. Domin idan muka yi la'akari, lokacin da yana shugaban ƙaramar hukumar Birnin Magaji, ya ɗauki matasa 'yan ƙasa da firamare domin zuwa makarantu daban-daban a cikin na gwamnatin tarayya. Nan ne Academic Police, an kai ɗalibai 'yan ƙasa da aji 4 zuwa aji 5. Idan lokacin da ya je ɗan majalisar tarayya, ya samar wa matasa gurabun karatu a makarantar gwamnatin tarayya da ke Ƙauren Namoda, inda a kowace ƙaramar hukumar mulki aka zaƙulo mutane haziƙai, aka ba su admission kuma aka ɗauki nauyinsu. Yanzu ma da nake maka wannan magana, akwai tsarin da ya kawo na ba da tallafin karatu zuwa ga ɗalibai 'yan asalin ƙananan hukumomin Birnin Magaji da Ƙaura na scholarship, inda jiya Juma'a ya ƙaddamar da shi a gidan shi, inda za a ba kowane ɗalibi mai karatu a matakin jami'a ₦50,000. Akwai kuma ɗalibai 'yan matakin diploma, NCE da sauransu, su kuma suna da 30,000 30,000. To kaga a sha'anin ilimi, wanga bawan Allah mutum ne wanda a ko da yaushe yana ƙoƙari domin ganin matasa sun kauce daga banga siyasa. Domin yanzu idan ka kalli matasanmu, za ka ga ba a ba su ilimi, ana mai da su su riƙa hanwagi da wani abu da sauransu domin a ba su kayan shaye-shaye. Amma shi a tsarin His Excellency Right Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, abin da yake so ya za a ya ga ya inganta rayuwar matasa. Shi yasa yaka fitowa da tsari mai kyau wanda za a inganta rayuwar matasa da ilimi. Ka san duk inda aka ce al'umma matasanta ta rasa ilimi, to wannan al'umma ta yi bayi bayi da kowane irin ci gaba na rayuwa. Dole ilimi shine kaso mafi girma wanda idan al'umma ta same shi, to lalle al'ummar nan za ta samu ingantaccen lamari a cikin tsarinta, insha Allah.
Bayan ɓangaren ilimi, sai
Idan aka ce matashi, muna magana ɗan ƙasa da shekara 18 zuwa sama. To babu abun da ya kai yau kana matashi ka je ka yi karatu jami'a ko kowane mataki, yau in ka ƙare, to ina za ka je? To His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji, ina gaya maka, aƙalla duk matasa 'yan asalin Ƙauren Namo da Birnin Magaji, har wasu yanki na jihar Zamfara, Zamfara ta Arewa, Zamfara ta Yamma, Central Zone, ya samar ma mutane ayyukan yi, kama daga matakin akwai ma'aikatun da bai kamata mu ayyana sunansu ba, amma dai ya samar ma mutane ayyukan yi wanda kowane ɗan asalin jihar Zamfara ya san da haka nan. Matasa ne ga sunan daban-daban. Yanzu haka da nika gaya maka, akwai haye da matasa wajen zai iya ce maka 30 waɗanda suke gabatar da training a wasu kwalejojin ɗaukar horar da matasa abin nan samun ayyukan yi a cikin ƙasar ga. To kaga ai matasa, shi yana ƙoƙari wajen ganin ya gina matasa, domin ita siyasa mi kai yi ma al'umma aka magana. To su kuma matasa su ne ginshiƙin kowane ci gaba na al'umma. To shi kuma His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji, gurin shi shine ya za a ya ga ya taimaka ma matasa. Idan ya ba su ilimi kuma, sai a jawo su da su a ba su aikin yi.
Sanin kowa ne, yanzu ina gaya maka, zan iya kawo maka comprehensive list wanda His Excellency wani abu Sani Jaji ya samu mahe da mutum 300 aikin yi a matakin gwamnatin tarayya. To ka ko ga aiko wanga shine al'ummar jihar Zamfara da matasa ya kamata a goyi bayan siyasa shi, domin siyasa ce ta gina matasa, siyasa ce ta taimakon matasa, siyasa ce ta involvement ɗin matasa domin su ci gaba. Bangare za mu ɗauki ɓangaren lahiya. In ji Hausa sun ce lahiya uwar jiki, babu mai hushi da ke. To a ɓangaren lahiya wannan dama shi masanin lahiya ne, domin kun ji ana kiran shi dokta, masani ne na ilimin lahiya, domin shi a field ɗin shi. To His Excellency Honorable Aminu Sani yana da wani tsari wanda aka ce ma Jaji Care, wata ƙungiya ce kacokan wadda ya ware domin kula da mutane da tallafa masu. Tsarin ƙungiyar shine kamar health insurance wanda gwamnatin tarayya take gabatarwa zuwa ga ma'aikata. Ana zuwa ana zakulo mutane guragu da wa'anda ba su da miskinai, muna iya ce masu mawana da privilege, mutane wa'anda ake tallafa ma, ana kai su asibiti, ana ba su magani, ana tallafa masu. Kuma akwai, ban ma iya manta, akwai wani lokaci da aka samu meningitis a wani yanki na yankin Zamfara ta Arewa, ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda. Ya kai tallafi fiye da yanda ake tunani, inda ma ita hukumar lahiya ta duniya, wato WHO, ta bayyana His Excellency Aminu Sani a matsayin wani mutum wanda ya ba da gudunmuwa hema da wasu gwamnatoci da suka gabata. To kaga a ɓangaren lahiya ya taka rawa, kuma yana taka rawa gani domin ganin al'umma sun samu ci gaba, an tallafa masu a ɓangaren lahiya. To al'ummar yankin Zamfara ta Arewa, ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, ba sai mun ce masu wane ne His Excellency Aminu Sani Jaji ba, domin ya taka rawar gani, sun gani. Abinda muka kira gare su shine su hito kwansu da kwarkwatarsu domin su mara mai baya, domin ba shi gagarumin ƙuri'u a kakar zaɓe ta shekarar 2013. Domin yin hakan, sun san tsani ne wanda zai kawo masu ci gaba, kama daga ci gaba da gina ɗiyansu da jikokinsu wajen ba su ayyukan yi a matakin gwamnatin tarayya. Haka zalika zai yi tsari wanda kuma za a ƙara ba ɗiyansu da jikokinsu ilimi, domin a horar da su ilimi a matakai daban-daban na kowa irin makarantu. To muna kira da al'umma wa'annan ƙananan hukumomi da su hito su goyi bayan His Excellency Honorable Aminu Sanin Jaji, domin ɗansu ne, jikansu, ƙanansu, yayansu, domin samun cikakken nasara a kakar zaɓen 2023. Zan yi tsokaci kuma akan wani abu da ya faru wanda shi mai girma jagoranmu ya yi magana a ranar da ya kaddamar da gangamin taron shi a ƙaramar hukumar mulkin Ƙaura da ke yankin Zamfara ta Arewa. Saƙon ni ma zan ƙara isar da shi kamar yadda isar da shi zuwa ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun CON. Abin da nake so in ce shine, ita wannan makaranta da aka kawo tsarinta a yankin Zamfara ta Arewa, ya kamata a ce an batta yankin Zamfara ta Arewa, domin kamar yadda shi mai girma jagoran mu ya ce, an yi gwamnoni a yankinmu, kuma an yi gwamna His Excellency Mahmudu Aliyu Shinkafi, da ya zama gwamna ya kwatanta adalci zuwa ga kowane yanki. Haka zalika mun yi ministan tsaro, Brigadier Mansur Muhammad Dan Ali, Yariman Birnin Magaji. Lokacin da yana ministan tsaro ya kawo makarantu guda uku, wayanda ya kawo guda a yankin Central Zone, ya kawo guda a yankin Zamfara ta Arewa. To kaga bai yiwuwa a ce gwamnati tarayya, ko in ce hukumar ilimi, ma'aikatar ilimi ta ƙasa, ta kawo makaranta a yankin Zamfara ta Arewa, a ce mai girma gwamna, yadda muka san shi adali kuma shugaba kuma mai diba koke, a ce ya ɗauki wannan makaranta zuwa wani yanki na daban. Ba mun ce ba a yi daidai ba, amma dai kuma ba a yi daidan ba, saboda idan kan lura, a Central Zone suna da makarantu na gaba da sakandare mallakar gwamnatin jihar Zamfara kusan guda huɗu. Muna iya kawo School of Nursing, muna iya kawo Health Technology Tsafe, muna iya kawo Zakas. To kuma idan muka je yankin Zamfara ta Yamma, suna da makaranta gwamnatin mallakar jihar Zamfara guda biyu. Akwai Federal Polytechnic Talata Mafara, akwai Akwai makarantar horas da ɗalibai akan ilimin karantarwa, ita ce COE Maru. To kaga mu yankin Zamfara ta Arewa muna da makaranta guda mallakar gwamnatin tarayya, wadda mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Allah ya ji kanshi, Dattijo Shehu Shagari ya kawo, ita ce Federal Polytechnic Ƙauren Namoda. To ka koga in dai ana so a zama daidai kuma a mutunta kowane yanki yadda muke da jagororin siyasa, to ya kamata ita wannan makarantar, muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara da shi jagoran gwamnatin jihar Zamfara, dan Allah da a duba yiwuwar dawo da makarantar nan inda ita hukumar ma'aikatar ilimi ta nuna a dawo da ita. Fatan alheri, kuma ina godiya bisa yadda suke addu'o'i zuwa ga mai girma jagoran mu na samun nasara da kuma yadda suke ƙoƙarin shigowa siyasa shi domin ci gaba. Kuma muna ma wannan jiha addu'a, Ubangiji Allah ya kama na zaman lahiya da aminci a cikin jihar Zamfara da yankin arewa maso yamma da ma tarayyar Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum.